Gaskiya dama mafi akasari a duk wanda suka sanni, ni mawaƙi ne da nake yi kai tsaye, kuma ina ɗaya daga cikin mutanen da bayan Alhaji Sirajo, ina ɗaya daga cikin mutanen da mu muka yaɗa ma Asharalla kusan duka jihohin Najeriya. Duk wanda zai zo inda yana Asharalle za ka ji daga yaro na ɗin sai yaron Alhaji Sirajo mai Asharalle. Saboda haka dama ni layi na ne, daga baya na shiga wancan layi. Wannan shi.
Musa, Abdu Muhammad Boda, kana daga cikin waɗanda ake kallo a matsayin waɗanda za su zama abin koyi a ɓangaren waƙa. Shin wane ƙoƙari kuke yi wajen ganin cewa wannan waƙar da kai ta al'adunmu na gargajiya, masu tasowa waɗanda ya kamata su yi koyi da ku suna ƙoƙarin ɗabbaƙawa, kuma kuna ƙoƙarin jawo su kai har ma da irin rawar da kuke takawa wajen ganin cewa waɗannan kayan kiɗi da kuke amfani da su ba wai a gansu nan kaɗai ba, sun shiga zamani, an zamanantar da su kuma ana amfani da su cikin zamani?
To alhamdulillahi, daga nan cikin mutanen da suka zo mawaƙan nan akwai waɗanda ma a studio na suka fara waƙa, kuma akwai mawaƙan da na rena waɗanda a hannuna suka fara, irin su Usaini da dai sauransu. Abin da nake yi ni idan ina yin waƙa, ina fahimtar mawaƙi wane layi ya fi so, to layin da yake so sai in bashi, amma zan ba shi shawara. Ita waƙa kai tsaye ita ce waƙar da za ka je ka iya fita kunya a duk gidan duniya. Kuma a layin waƙa ta studio, na samu ɗaukakar fita ƙasashe daban-daban, amma kuma ba da wannan ɗin aka gayyace ni ba, da waɗancan aka gayyace ni. To kuma da na je ƙasashen waje ina yi, sai kasance waƙar da zan yi kuma ba dai waƙar studio ba ce zan yi, amma su da waƙar studio suka gayyace ni. Sai kasance waƙar da na je zan yi kuma kayan kiɗa suka zo da su, saboda ina kiɗa da kayan kiɗa daban-daban. Akwai kayan band wanda su ma idan na hau za ka ji kaman dama da su nake.
A ƙasashen waje da kake tafiya, kana tafiya da irin waɗannan kayan kiɗan namu domin ƙara tallata su, duniya ta san su, ta san irin kayan kiɗan da Hausawa ke amfani da su?
A'a, sai dai ba zan manta ba da na je na yi wani wasa a Kasala na a ƙasar Sudan, na gaya ma shi Balaraban ya kamata ga abin da za a haɗa, ga abin da za a haɗa. Ina can ma aka tado wani Ismail mai kaɗa jita haka da mai kalangu, na gaya masu da kwanga ga yadda za a haɗa, saboda ba su da asalin irin waɗannan, amma an haɗa kuma ne waƙa live.
To ina ba Dr. Boda shawara cewa duk ranar da zai ƙara fita waje yin waƙoƙi irin waɗannan, ya tafi da waɗannan ganguna ya ɗan ɗanɗana masu, mu gani yaya yanayin karɓuwarsu zai kasance a ƙasashen waje idan har an samu kai a inda babu al'ada ta ɗan Bahaushe.
To insha Allah.
To Dakta, dan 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 dan. Dakta, ga wani dakta. Dakta Boda, ya ake halitta kiɗi?
To, a asalin yadda ake halitta kiɗa, akwai wanda suka yi a karance, akwai mu kuma da muka yi a tunanin ƙwaƙwalwarmu. Ba zan ce na sani sama da kowa ba. Ni a yanda nake fara halitta shi, saboda ni makaɗi ne na studio, ina kiɗa da kaina idan zan yi waƙa. Ita kanta waƙa ma ni daga gumi nake fara samo ta. Idan na zo na zauna yau aka ce zan je zan yi ma Dr. Kakis waƙa, da shiga na studio abin da zan fara, "Dr. Kakis, oganmu ne mu gaida shi." Kaji kiɗa, kar ya shigo. Kaji haka ake. Su kuma waɗannan dama layin su ne, sun sani duk kiɗan, duk waƙa da zan yi a duniya to za su ɗauki kiɗa daidai da wannan ɗin da na ɗauka insha Allah.
Eh, na Baba Shata da yaran shi kenan.
Yawwa.
Duk inda kai sun san inda za a sha kwale.
Insha Allah.
Allah ya kan Bishir. An ce Bishir ya rasu yanzu ko?
Eh, inda ma a wurin na tsaki na sai yanzu ƙarfe 11 za.
Allah shi masa rahama.
Amin dan mutuncin Annabi.
Amma Allah da ku ƙoƙari don Allah wa'annan kayan daga nan zuwa shekara 10 nan gaba. Ai ƙoƙari mu ga ya za mu yi. Ina kamfanin mu da muke da ana muna da kamfanin roba a Dutsen ma wanda suke yin ko da bokitai da sauransu. Muna iya mai da tallayenmu na plastic.
Gaskiya ne.
Muna iya mai da su na plastic.
Gaskiya ne. Akwai wani ƙoƙari da na yi kwanaki dan dai in An shigo da zamani, shi yasa yanzu banda wannan kayan ina da kaya standard na wannan instrument na zamani ɗin su jita su menene, suna nan aji, kusan ma sababbi ne. Ina ga sai sallah, sai kuma wanda suke buƙatar su ake ɗauke su a amfani da su. Amma akwai lokacin da ni da kaina, dan dai abin ya shigo zamani, na samu mai, akwai wanda ake ce ma na ƙwarai, na same shi yana wannan ɗan aluminium irin cika ne. Na ce ina so yi man sample na irin wannan tallayin duka.
Na aluminium.
Na aluminium. Kuma ya je ya yi, aka zo aka ɗinka su. To matsalar da aka samu, suna saurin mutuwa, amma daɗin ma kuma yadda ya yi su, yadda tsarin da na bashi, saboda in talle ɗaga haka ya fi daɗi. Yanzu kuma duk sun yi ƙasa, ba a samun su sosai. Dan waɗannan sai ka je wurin Argungun ina ne da ƙyar ma za ka samu.
Kayan ka samu gora ba.
Wato kuma aka yi cikin ikon Allah, abin ya yi, muka zo muka fara. To suna saurin cin fata, shi yasa aka ba su. To amma kamar alƙawarin da muka ɗauka, mu ba za mu saki wannan ba kuma, amma ku za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa kamar yadda nake.
Ban katsi lumfashinka ba, Alhaji Aro. Na taɓa samun wani hatsari aka sai aka samu. Wata rana zan je festival na duniya a birnin London. To a Gatwick Airport sai custom suka ji kacau-kacau cikin kalangu. Saboda haka ba a nemi wake da wa'annan kalangunan ba da sauransu, kawai sai bature guda sa hama ya kashe kalangu, ya zazzago, ya bugi icen ya fashe. Ya zazzago 'ya'yan, sai suka ga 'ya'yan tafasa ne da sauransu. Mu ba mu san haka ba sai da mun je departure tukuna za mu yi ta, kawai sai dai kalangu da salansa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ɗan iska ya buge icen ya kashe, ba fate ba. Eh, to sai da muka je tiyata, abun mamaki, bature ne. Da ya ga hankalinmu ya tashi, kuma ƙwarar kalangun guda biyu, kuma dole sai da su za mu yi aiki.
Na'am.
Ya ce in aka yi wani plastic babu damuwa, ko so muke aje a yi wannan wanda aka fashen surgery. To ka san sharrin kalangu kuma ɗinka shi kusan yadda yake.
Mm, ɗinka shi gaskiya ne, sai aka iya ma.
Ba kowa yake ɗinkinsa ba. To amma rufin asirinmu, mu a cikinmu akwai wani bayarabe da yake ɗinka kalangu. A lokacin ya je wannan bature ya je mashi surgery da sauransu, ya ɗan haɗe haɗe ya liƙe shi kamar ba a fashe shi ba. Sannan wannan bayaraben ayu ya sake ɗinka mana.
Ya sake ɗinka shi.
Ka ji rihin asirin wurin nan da sai ko an tafi da langa za a kai. Saboda kalangun shi ne ƙarfin to irin wannan shi nake tunanin in haka ta kasance gare ka misali, ya za ku kwashe?
Gaskiya. To,
A jibi kamar babban duman nan wani bai hude dibai da hama ya ji wani ɗan ya je ya ji ɗan irin ɗan duna na namu na gargajiya. Ka san muka ɗan ƴan hikimomi.
to ai Dakta, na baka ma amsa wannan tambayar tun ɗazu. Saboda ni wanda ya je karambani ya fara talla na ƙarfe. To,
Sadakata.
To, Dr. Boda, kayan zo gare ka, yayana, magana wannan kayayyakin kiɗi na gargajiya wanda muke amfani da su. Kamar in aka je outing ɗin nan ƙasar waje, lallai sun yi so su ga culture gargajiya.
Ƙwarai, ƙwarai.
I could remember about 4 years ago, yaran office na sun je Scotland, Independence Day. Sun tafi da kayayyakin kiɗi su ne. In ka ga yadda suka yaba kayayyakin, in fact sun samu kyaututtuka ma kan performance ɗin da suka yi. So ina gani Dr. Boda, taimaka za ka yi yaranmu na baya da ke cikin wannan, a dai sanyo su cikin wannan rukunin na a encouraging ɗinsu amfani da sarrafa waɗannan kayan kiɗinmu na gargajiya. Na biyu, yawwa, na biyu, kowa ya san ka nan Katsina and waƙa kai tsaye kake yin ta.
Ya piano ba. Kile.
Nike so ka ɗan taimaka mu yanzu ka ɗan waƙe mu wannan gasar.
to,